Kuma dai ita shari'a dai a daina cewa saɓanin hankali, a'a, tana dai gaba da hankali. Shari'a ba taɓa saba ma hankali ba, sai dai shi hankali ne ya saba ma shari'a. Amma in dai hankali na asali ne, to ba zai taɓa sauka daga doron shari'a ba. Bal ma shi hankali shi yake tafiya da shari'a kafa da kafa. Abin da an wuce nan, kamar irin abin da shafi na gayan wani malamai, abin da shafi ilimi na gaba da wani, kamar ilimin ma'arifa, shine kuma ya wuce hankali. Amma dai ilimin shari'a bai taɓa wuce hankali ba. Mutum ya sare hannu, a cire mishi hannu. Ya cire haƙora, a cire mishi haƙora. Ya cire hanci ko ido, a cire mishi, ko ya cire kunne, a cire mishi. In ya kashe, a kashe shi. Kaga ai shari'a ke mata sa'a ma hankali ba. Duk abin da ka yi daidai sai a yi maka. Sai dai kuma akwai inda kuma shari'a take ana ganin abu ƙarara, amma a kasa zartar da hukunci saboda ɗan wani shubha ko ɗan ƙanƙane ne. Kila yanzu mutum ne sai ya je ya ɗauki carbi sai ya daki mutum haka, an san dai carbi baya kisa, to sai mutum ya mutu, to nan ba za a kashe saboda ni bai dake shi da abin da ake kisa ba. Amma da kila jan shi yayi na wani auradu na shi ya kashe shi, a ƙararren shi ya kashe shi, amma saboda shubha ta rige ta shigo, to wancan ba saboda ni in aka ce shubha ta shigo ko yaya ne, to tana kore hukunci ko ne iri ne kuwa, ko da ko hukuncin zina ne. Kai ko da a ce yanzu misali a kotu a ce an zartar da mutane guda biyu, wannan hukuncin shi kisa, wannan hukuncin shi bulala, kan ga sani ne, kamar yanzu wanda yawa wani kazahi ka za a mishi bulala 80, ko kuma kila mutumin da yayi abin da ake ce mazina bai aure za a mishi bulala 100, to ga wanda ya shi kuma za a kashe shi. Sai kasance sunansu kila wancan an shi mishi Abdurrahman B Bello, wancan Abdurrahman D Bello. To kaga ko da duka sunan yayi kama da juna, sai hukuncin Abdurrahman B Bello mai karantawa sai wajen ce Abdurrahman B Bello, sai ce Abdurrahman D Bello, sai aka ɗauka aka kisa wanda buloli za a yi mishi. To yan uwan shi ko sun yi ƙara ba za a kashe wancan ba, saboda menene? Wannan shubhat D A ta yi kama da B wajen faɗa. To wannan shubha shi duk inda dai shubha ta shigo za ta kawo da hukunci ko wani iri ne. Wannan hadisin ya ƙare, za mu shiga hadisi na 33 kenan ko? Hadisi na 33 shi ma hadisin Abi Sa'id al-Khudri ne, wancan wanda muka ambata. Shi yana da faɗi, faɗin shi kuma duka addinin musulunci shi ma yana daga cikin wannan hadisin. Saboda ma wannan littafin da hadisai guda huɗu suka cewa daga gaba ɗaya sun ɗauki addinin musulunci gaba ɗaya. Shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbi fa zalika adhafu iman. Na'am, al'afun imani suka ce mahi rauni imani, amma na shine dai mahi girman imani. Wannan hadisin yana bayani akan abubuwan da suka tafiya a yanzu. Kuma shi na'am rawahu Muslim. A abin da yake koyarwa, dukkanin mutumin da ya ga abin da bai dace ba, wanda kake da dama in ka san in ka yi magana a wani ka yi biye, ma'ana in ka san da hannunka za ka iya kau da shi, kila faɗa ne yara suke yi, kila in ka ɗauki bulala kawwa ka zabga ma kowa zai iya gudu, shikenan. Kila ko a gidanka ne, wanda da inda ka san hannunka zai iya hanawa, to kai amfani da kai daga yi munkar ɗin. In abu mai kasa yiwa, to ka hana da harshenka, ma'ana kila kai kana iya faɗa a baki, kila ko malami ne ko ne mai kama da wannan ko shugaba. In abu ya gagara, to ka ƙi abun a zuciyarka, ma'ana ba zai taɓa yiwa ba ka ce kai ka kasa yin ko ɗaya. In ko ka kasa yin ko ɗaya, to wannan mutum yana da raunin imani, daga nan kuma sai kofur, sai rashin imani. To wasu mutane ganin a gane ki, ko kila mutum ya ce a'a, ai kila ka yi kowa son burgewa, ko ka yi son kowa kuri, ko ka yi kowa son a ce ka iya. Sai da dama kana ganin abubuwan da kila in ka faɗa ma zai yi wa da ka faɗa zai amfani a daina, amma sai mutum ya ce a'a, gudun a gane gina ko gudun a sai. To kaga in ka ƙi faɗa, ka karya wannan hadisin. Sannan a Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuntum khayr ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah yake cewa mu gaba ɗaya al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne mafificiyar al'umma wadda aka fi suwa duk mutane. Ma'ana mun yi bani Isra'ila, mun yi duk al'umma da ka sani inda ba al'umma Annabi Muhammad ba ne. Amma saboda menene? Me dalili jawabi shar'in nan? Ta'muruna bil ma'ruf, ya kasance kana umarni daga aikin alkhairi.
Kuma kana hani daga mummunan aiki, wa tu'minu billahi, kuma idan ka yi imani da Allah. In kai wannan, to ka zama mahi duk al'ummar da ba wannan ba, to kuna sama da ita. To kaga ashe menene in mutum ya diba wannan, to in ka kasance kai baka umarni da aikin alkhairi, baka hani daga mummunan aiki, kuma baka yi imani ba, to kaga baka kasance khairu ummatin ba. To kaga ashe dole ne mutum ya kasance ko gwargwadon ikon, sannan kuma kana magana abin da ka san in kai zai yi amfani, kuma abin da ka san ka isa kai. Yanzu kila mutum na nan garin, to sai ya ce a zai yi ma shugaban ƙasa wa'azi, kaga ba zai amfane shi ba, bai ma san ka aikata ba. Ina ma kai wallahi mutanen layin ku ko jagoran unguwarku ko kuma wanda yake area ku. Ma'ana kullum dai ana son saƙon kai kasance yana isuwa gun da ake son ya kai, ba ka yi shi inda ba zai kai ba. Don ka shekara yi mutum bai ma wannan jiha, ka zo bai ma san kayi ba, wahala ne kai, ka ɓata bakinka, kuma ka ta zagawa ma ƴan uwa baƙin ciki, abinda kila ba ba sani ba. Amma kullum ka rinka faɗan abin da ka san in ka faɗa zai amfane ka kuma zai amfani al'umma. Kuma kada ka kasa wannan, saboda in ka kasa wannan to imanin ka yana da rauni. Kuma in ka ƙi faɗa, ka ga abin da ya kamata ka ƙi faɗa, kuma ka yi tarayya daga bani Isra'ilan da Allah ya la'anta. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, na'am, yake cewa Allah ya la'anci bani Isra'ila, la'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna 'anil munkar fa'aluhu zalika ma asaw wa kanu ya'tadun. Ko bisa masal ya ce Allah ya la'anci mutanen da suke bani Isra'ila saboda suna ganin ana yin abubuwa amma ba su hana, daga cikin wanda suka cancanta su hana, sai Allah ta'ala gaba ɗaya la'ance su. Kaga da wanda yake yi da wanda ya cancanci ya faɗa a saurara ya ƙi, ya yi umarni ya ƙi saboda gudun ko a gane shi ko menene, sai kasance suka yi tarayya gaba ɗaya. Muna yawan faɗin hadisi na lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai Allah, Annabi Musa yana magana da Allah, sai ya ji Allah ya ce a je gari kaza a kifar da garin gaba ɗaya. Sai Annabi Musa yake ce ma Allah, ah ya Allah, ai akwai wani ciki, akwai wani. Yake ce eh, na san da shi ma a kifar, saboda ya ga ana ɓanna amma bai taɓa musu wa'azi ba. Kaga dalili kenan ashe in har kana da damar ka faɗa ka ki faɗa, to ka yi tarayya a gurin masu aikata laifi. Kuma in har don Allah kake faɗa, kakka damu da wanda ka faɗa ma ko ku ɓata ko ka ku ɓata, saboda ni duk abin da yake maka bai kai abin da Allah subhanahu wataala yake maka da alkhairi ba. Sannan aka simi baya da wuta baya da aljanna, duk abin da zai maka na haka bai kai abin da Allah zai maka ba na fushin shi. Shehin mu yake cewa ai ya ce iza radiyal muqtaru anni wallan ubal maqalu wushatin wai ka Hindu ga dulu. Yake ce ni in dai manzon Allah ya yarda da ni, shi Ibrahim ya ce iza radiyal muqtar, idan muqtar ya yarda da ni, to ya ce ni to wallan ubal ban damu da kowa ba, maqalu wushatin dukkanin zancen mai zance wanda ka ce wai ka Hindu ga wai Hindu ba ta sona ko Hindu ta bata min ko ya ko mun bata da wani, ya ce wani banza in dai manzo Allah na son ka. Yake wa in sa'aluni an habibi wa mazhabi, idan ka tambaye ni wane ne masoyina da mazhabata, ya ce in na an sa maka sai in ce maka habibi rasulullahi hina ujibu. Ai sai ce ba kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai har ya kasance Allah ya yarda kai, to kowa don kun bata shi wallahi ba wani abu. Sannan duk duniya nan ku shirya da kowa in Allah ya bata da kai, saboda mene? Ai Shehu bai ka Allah ba sai kawo manzo Allah ce idza radiya al muqtar anni fallan ubal. Ma'ana idan muhtar ya yarda da ni, muhtar yana annabi Muhammad, to an sai ai in dai manzo Allah ya yarda da kai, to Allah ya yarda da kai, haka ne ko? In kuma shi kuka bata da shi, to kun bata da kowa. Ma'ana abin ake so dai kuma yarda Allah shina daga cikin yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yarda Annabi Muhammadu shina daga cikin ka bi dokokin shi, ya kasance kowaye in dai har gaskiya ce kawai gaskiya ce, in kuma ƙarya ce ƙarya, saboda ita ƙarya har abada ƙarya ce, gaskiya kuma gaskiya ce. Kuma haka ake so, haka ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka ƙare rayuwarsu. A'a, sun yi zaɓen manzon Allah akan kowanne nasu, ko menene kuwa, ko da uwa ko uba ko dan uwa ko wane ne. An ce akwai wata rana wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah, tunda dai ba za mu ce ba sahabi ba ne, ya zo manzon Allah ya mutum lokaci ya imani, ya zo manzon Allah ya mishi hukunci, sai ji hukuncin dai kamar dai bai yi mishi ba. Shine sai ya tashi ya zo wajen Sayyidina Abubakar, ya ka koda da kila Sayyidina Abubakar zai mishi hukunci wanda bai kai wannan ba, dan tsanani a gurin shi ne.
Sai na Abubakar ya duba ya gani, to da ke ganin shi na daban ne, sai ya tura ya ce to ya je inda sai na Umar, saboda sai na Umar zai mishi hukunci. Yana.